الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واتبع أثره إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiyarmu ta farko da ta ƙarshe ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu damar sake haɗuwa da ku a masallacin Juma'a na Jami'ar Abubakar Tafawa Ɓalewa a Bauchi, bayan mun yi sallar Juma'a a yau 11 ga watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Yau kuma shine 22 ko? 23? 23 ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiya. Mun saba a wannan lokaci, sakamakon tafsirin Alkur'ani mai girma, muna tara tambayoyi waɗanda kuka gabatar, sai mu amsa su in Allah ya so. To amma a cikin karatunmu na jiya akwai kwantai ɗin matsaloli da darussan da muka koya daga cikin ayoyin da muka karanta a jiya, waɗanda lokaci bai ba mu dama mun kammala su ba. Yanzu za mu cikato sauran abin da ya rage. Mun karanto fa'idoji guda 20, yau kuma za mu ƙaraso sauran in Allah ya so. Daga nan kuma sai mu karanta tambayoyinku waɗanda suka sawwaƙa in Allah ya yarda. Idan ba ku manta ba, mun karanta daga cikin Suratu Yusuf alaihi salam, aya ta 30 zuwa aya ta 34. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qala niswatun fil madina imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikina وقالت اخرج عليهن، فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. Waɗannan su ne ayoyin da muka karanta jiya kuma muka yi bayani a kansu. Fa'idojin da suka rage daga cikin waɗannan ayoyi waɗanda ba mu ambata ba su ne kamar haka. Yayin da matan nan suka ga abin mamakin da ba su taɓa gani ba na kyan da ya rikita su na Annabi Yusuf alaihi salam, sai suke cewa tsarki ya tabbata ga Allah, wannan ba ɗan adam ba ne, wannan mala'ika ne. Me yasa suka ce masa mala'ika? Fa'ida muke fahimta a nan cewa ɗan adam yana da ɗabi'antuwa a zuciyarsa da jin cewa mala'ika kyakkyawa ne, kamar yadda yake da ɗabi'antuwa da cewa shaiɗan mummuna ne, duk da bai taɓa ganin ko ɗaya ba a ciki. Duk wanda ya ce maka kai wane kyau kamar mala'ika, sai ka ji daɗi. Amma aka ce maka wane muni kamar shaiɗan, gara a kwatanta ka da abin da ka taɓa gani komi munin san an ce maka kai kamar shi, ya fi maka dama-dama akan shaiɗan. To ɗabi'a ce ta ɗan adam yin hakan, amma ba wai hakan shine daidai ba. Mala'ika bai fi ɗan adam kyau ba. Ana fahimta? Mala'iku dai Allah ya ba su dama suna iya tashakkul, shine su fito a cikin sura ta ɗan adam. To yana iya fitowa a surar mutum kyakkyawa wanda ya fi sauran mutanen da ka saba gani kyau, amma a asalin ɗabi'arsa in ba ya zama kama da ɗan adam ba, to bai kai ɗan adam kyau ba, ballantana ya fi ɗan adam kyau. Ana fahimta? Saboda Allah bai zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga jinsin kowace halitta ba sai daga halittar da tafi kowace halitta kyau. Kuma Allah bai zaɓi annabawa da suka fi kowa daraja su fito ba sai dai daga cikin jinsin halittar da ya fi kowanne kyau, shine jinsin bil'adama. Don haka kai da kake ganin kan nan, Allah bai halicci abin da ya fi ka kyau ba.
Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. In kana so ka ga ƙarshen kyau da zaka gode wa Allah, ka girmama Allah akan Allah ya zama buwayi gagara misali, kuma Allah ya zama gagara ba ɗau a wajen halitta, to ka dubi kanka kawai. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Akai da ganin yadda Allah yi ka kawai, ka san Allah ya nuna bajinta a wajen halittar bil adama. Don haka ɗan adam ya fi mala'ika kyau. Kar ka yi fatar saboda an ce in hadha illa malakun karim, ka ce Allah ka nuna mun mala'ika in ga kyau. Ran da ka ga mala'ika, yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. Allah ka sakar mu ga mala'ika da ido da ido, sai dai a lahira, sai dai in mun zo tafiya. Saboda in dai a ido da ido kana duniya ka ga mala'ika, to ranan ba za ka kwana ba. Duk wanda ya ga mala'ika sai ya mutu, in dai a asalin siffarsa ne. To in ka ga wannan mala'ikan ya zo ɗaukar ranka ne, don Allah baya turo mala'ika sai in za a mutu. Ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzari. Ana fahimta? Yawwa, wannan abin da malamai ke faɗa kenan. In kuma ka ga aljani a yanda yake, to za ka yi hauka a ranar. A yanda yake asali ka gan shi, to sai ka yi hauka. Mala'ika kuma a yadda yake ka gan shi, sai ka mutu. Wanda zai iya ganin aljani a yanda yake bai yi hauka ba, ya ga mala'ika a yadda halittarsa take bai mutu ba, shine kawai annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya ga mala'ika a yanda yake, wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Fa'ida ta gaba ita ce, wato ɗan adam, wato mace, Allah ya halicce ta da ɗabi'ar son riƙe aji da son riƙe matsayinta. Mace ba ta so ta yi abin kunya da abin da zai sa a ce ta kwafsa. Ta fi namiji taka tsantsan akan wannan. Amma fa in mace ta tashi kwafsawa, idan aka rasa wannan abun, to sai ta fi asfala safilin a cikin mazaje ma zubar da mutunci. Za a ga mace tana da taka tsantsan sosai, amma in ta tashi yin abun kunya sai ka ji mamaki. Yanzu ka dubi darajar da mace take a ɗabi'a da kuma yadda mace take da wato ƙoƙarin kamewa, ko da ta ga namiji ya burge ta, za ga za ta yi ƙoƙari ta kanne. Yanzu za ka ji mace tana siffanta wani, sai ka ji mamaki yaushe ma ta gan shi, saboda galibi in sun ga ɗan adam za ga sun yi haka, sun sunkuyar da kansu, da haka dai suke ɗan sata sai sun ɗan gani, amma ba za ta yi irin yadda namiji yake yin ƙyam da ido ba. To amma abun mamaki a nan shine, yanzu a wannan ɗabi'a ta mace, yaya aka yi falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna? Yanzu sun gan shi sun kura masa ido, da suka gan shi suka girmama shi a zuciyarsu. Kaga ido yayi, zuciya ma ta yi. Akbarnahu wannan a cikin zuciya aka yi, ra'ainahu da me aka yi? Sannan da baki kuma suka faɗi mafi girman abin da mutum zai faɗa na santi, shine suka ce kai, wannan ba ɗan adam ba ne, wannan mala'ika ne, ko cikin mala'ikun ma na musamman ne wannan. Ana fahimta? Wannan an saba shi a wurin maza ne, da mutum zai ga abu kuma ya ce kai, wance ta yi kaza, amma mace galibi ba ta haka. To amma yanzu da suka warware wannan abun, sai ya zama sun yi abin da ba a taɓa jin wani mai ganin abun mamaki na kyau ya faɗi irin abin da suka faɗa ba, kuma su yi aiki da zuciya da ido da baki duka ya fito dangane da abin da suka gani. Fa'ida ta gaba ta 20 da nawa kenan? Ta 23 ko? Wani lokaci kyau fitina ne. Da Allah ce falamma ra'ainahu akbarna, da suka gan shi me suka gani? Kyau suka gani, har ya jawo suka yanka hannunsu. Annabi Yusuf duk wannan jarabawa da ya riƙa samu, me ya jawo masa? Kyau ne ya jawo masa wannan matsala. Allah Maɗaukakin sarki dama zai jarrabe shi, shi kuma ta jarabawarsa, amma kyansa shine babban matsalar jarabawarsa. Kowa da inda jarabawarsa za ta zo. Ashe ba koyaushe ne kyau yake zama abun alfahari ba. Mutane da yawa suna ɗaukawa cewa kyau gwaninta ne, sannan ka zama kana da kyan sura, ko mace ta zama tana da kyakkyawa kamar aljana, ba koyaushe ba ne yake zama alheri wa waɗansu. Annabi Yusuf alaihi salam ya ci jarabawarsa da kyansa.
Amma dukkan mutane za su jarabawa da kyansu? Dukkan mata za su jarabawa da kyansu? Da yawa daga cikin mutane kyansu yana zama musu abin da zai ja musu halaka a wurin Allah, musamman kuma mata. Ta ga tana da kyau, to a nan ne za ta nuna shi bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala yubdina zinatahunna, kar ki nuna kyanki illa sai ga waɗanda aka ce ki nuna. Amma mata haka suke yi? Shi ko namiji saurayi idan ya ga yana da kyau kuma kyan ya haɗu da farin jini, to sai amfani da wannan damar ya lalata duk wanda ya ga dama ya lalata, ya yaudari duk wanda zai yaudara, saboda ya san in ya ce yana so la yuraddu mithluhu, dole za ta amsa. Wata bata taɓa yin saurayi ba kuma bata taɓa yin soyayya ba, amma saboda rikita ta da wani yayi, shikenan sai ya canza mata tunani har ya zo ya sa ta duk matakan soyayyan da muka faɗa jiyan nan, sai ta taka daga na ɗaya, na biyu, na uku, har sai ta kai ta tayyin, ta zama mutazallilatun baina yadai, ta zama kamar baiwa a gabansa. To wannan abun wallahi duka fitina ne. Shi yasa in ka san kana da kyau kuma kana da farin jini, wallahi ka ji tsoron Allah. E ba abun alfahari ba ne mutum ya ta posting a Facebook, ya ta posting, ya ta cewa shine kaza shi yanzu, ko ya je ta waya, wance ma tana son shi, wance ma ta, wallahi wannan ba alheri ba ne a gare ka. Saboda fitina ce Allah yake don ya jarrabe ka. Gara wanda ya zama ko dai mummuna ko kuma wanda ya zama ba yabo ba fallasa, wallahi shi bai gamu jarabawa ta ɓangaren addininsa ba. Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana addu'a, wala taj'al musibatana fi dinina, kar ka jarrabe mu a ta ɓangaren addini. Gara a jarrabe ka, ka yi hatsari ka karye, ka rasa kafa, ko kunnen ka ɗaya ya fita, ko ya zama baka ji, akan a jarrabe ka ta ɓangaren taɓa maka addini. Saboda waɗannan abubuwa duka za su gama illarsu a duniya ne, ba za su taɓa ka a lahira ba, amma illar addini a lahira za ta maka illa. Wannan dalili yana daga cikin abin da ya sa malamai suka ce ya kamata shugabanni, idan akwai tsari na musulunci mai kyau, shari'a commission ta rinka sa ido duk irin matasa kyawawa ɗin nan, to a rinka sa musu ido ina za su shiga, ina za su fita, da maza da mata sosai ma. Lokacin Umar ɗan Khattab an taɓa yin wani yaro da ake ce irin ya samarin nan da ake ce Amran, irin kyawawan yaran nan, matashi, kaga namiji ne, irin waɗanda suke shagiri, ba gashi a fuskarsa, sai ‘yan ƙananan ƙananan gashin baki, in ka gan shi tukul-tukul. Wannan yaro yana fitinan mata da yawa, kowa ta gan shi ta ce tana so, kowa ta gan shi ta ce tana so. Ya fara jawo fitina. Umar ya sa, saboda yana da gashi mai yawa, Umar ya sa aka masa arki kwalkwabo, ya ce kar in ƙara ganin ka ka bar gashi, kuma kar ka sa hula, kar ka sa rawani, ka fito haka ka zama wani iri dodo dodo. To wannan yana da kyau sa ido akan irin waɗannan. Kuma yana da kyau mutum a cikin gidansa in yana da yara samari irin wannan, to rinka kulawa da yanayin affairs ɗinsu, kuma a rinka regulating ɗin yawan shiga gida da yawan fitarsu. Wannan yara matasa maza ma fa kenan, to ya kuma ga mace? Akwai babi na musamman da ake ce mishi babu ahkamil amrad, wanda in ka karanta Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyya mujalladi na 15, galibi akwai tambayoyi da yawa da ya ta dogon magana akan al'amrat. Al'amrat su ne irin waɗannan matasan, musamman kuma ma irin waɗanda suka fito daga gidan da suke cin mai kyau, su sha mai kyau, su huta. To wani yaro in ka gan shi, kai ka ce ba namiji ba ne ma, kai ka ce mace ce saboda halittarsa. To irin waɗannan ana ɗaukan matakai a kansu. Akwai magabata da yawa irin su Imamu Malik, in irin su ya zo majalisarsa yakan kore shi, ce tashi ka tafi a nan. Haka Imamu Ahmad ibn Hanbal, wani mutum dattijo ya zo da ɗansa, ɗan yana da irin wannan siffa mai kyau, yaron da zaka gan shi irin sumul sumul ɗin nan jikinsa, kai ka ce kamar leda aka ɗaure. Sai ce fita mun da wannan yaro. Sai ce ɗana ne fa. Sai ce eh, ka fita mun da shi, kar ya zauna a nan, kai ka ji karatun daga baya ka koya masa. Sai aka ce me yasa zaka tsananta haka? Ya ce haka muka ga magabatanmu suke yi, kuma sun ce haka suka ga magabata suke yi tun daga zamanin sahabbai. In an ga amrar ba a barin sai zauna a cikin mutane, saboda ko kai baka fitinu da shi ba, wani ɗan iska sai yayi tunani da shi akan tunanin luwaɗi na alfasha. Suna ganin irin waɗannan yara. To duk yara masu irin waɗannan Sukan zama fitina a cikin mutane, waɗanda za su zama sanadiyar da wata alfasha irin waɗanda al'umma ba su santa ba sai su zama suna jawowa. Shi yaron bai da wannan tunanin, amma mutane in suka gan shi suna da irin wannan tunani a kansa, to sai a hana shi shiga mutane ko a sashe jirkita kamanninsa saboda ya zauna lafiya shi da imaninsa, kuma mutane ma su zauna lafiya. Kaga wani lokaci kyau da farin jini ba dole ya zama alheri ba gare ka. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, ita da kanta yau gashi ta yi confessing, ta ce ana rawattuhu an nafsi wala qad rawattuhu an nafsihi, ni na neme shi, shi bai neme ni ba. Wannan shine al-i'tiraf, confession kenan. Idan mutum ya yi haka shine sayyidu shuhud, ba wata shaida da ta kai wannan. Mutum ya tabbata cewa wato ya aikata laifi inda shi ya yi confessing da kansa. To abin da yake iya sa Allah ya ba wa mutum dama ana rigima akan irin wannan da ta shafi mutuncinsa, mutum ya zo ya ce ba shine da laifi ba, ba wancan ne da laifi ba, shine da laifi. Idan Allah ya yarda da abin da ka yi, to Allah zai iya kwatar ka a inda mutuncinka at stake, sai Allah ya sa wanda ake zargin shi ya fitar da kai. Shi yasa ta ce ana rawattuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin, a can gaba kenan. Sannan a nan kuma ta ce wa laqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam. Me yasa? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin, innahu min ibadina al-mukhlisin. Sannan kuma Allah ya ce ba shi kadai ba, wa kadhalika najzil muhsinin, duk masu kyautatawa haka za mu riƙa saka musu. Don haka ka riƙe Allah, ka dogara ga Allah, ka riƙe gaskiya, duk inda aka je sai Allah ya fitar da kai. Ko da akwai wani abu na zargi mummuna a kanka, Allah zai kawo mafita da zaka samu fita. Allah bai yi maka alkawarin ba za a jarrabe ka a zarge ka akan mummunan abin da baka yi ba, tunda aka zargi annabawa ma. Amma Allah ya yi alkawarin zai kawo mafitar da zai fitar da kai in kana cikin masu kyautatawa. Fa'ida ta gaba ita ce da ya ce asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ya Allah, ni gara mun kurkuku akan wannan abin da suke kira na akai. Ka dubi bambanci mai nisa tsakanin masu imani da fasikai. Shi fasiki fa zai iya a kulle shi a kurkukun don ya samo laifin. Mutum fa a wannan zamanin ba ma kurkuku ba fa, don ya je ya aikata laifi yana iya zuwa makabarta, yana iya haƙa kabari don ya aikata laifi ya saba wa Allah. Sannan yana iya kaiwa kowane irin extent don ya yi saɓo. Amma shi wannan don kar ya saba wa Allah ya ce gara a kulle ne a kurkuku. Bai fa san fa daɗewar da zai yi zuwa yaushe ba ne. Amma ya ce shi sai an shi ya fi so Allah ya sa a kulle shi. Addu'a ya riƙa yi fa, rabbi ya Allah asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Kuma yana ce Allah ka taimake ni ka sa a kulle ni don wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna, kar in karkata gare su, Allah ka sa a kulle ni su daina gani na. Wannan ya nuna yana iya ƙoƙarin sa shi kan ta ɓangaren sa, bai yi contributing ta ko ta ina ba da abin da zai sa wata ta yi tunanin fasikanci da shi. To kuma ya nemi taimakon Allah akan ya taya shi a hakan, amma taimakon shine a kulle shi. Wannan shine al-imanul khalis, imani na gaskiya kenan. Shi yasa in ka ga laifi ka guje masa da duk ƙarfinka, don baka san inda zai kai ka ba. Allah ya tsare mu. Mutane mu a yanzu shine ta ko ta ina mutum zai aikata laifi kuma ya ce lalura ce, ai lalura ce, ai baka ga kaza, yana neman excuse. Shi fa nan fa ba excuse, yana da komi, yana da kowane excuse, amma ya guje ba maganan wani ya ce excuse, ya ce gara a kai shi kurkuku akan ya dogara da wani excuse din. Kaga ba shi ya nema ba, kuma ana neman a sa shi da ƙarfi har ana yaga masa riga, sannan matan gari sun taru a kansa, amma duk da haka ya ce ya Allah in tsare imani na ta hanyar zama a kurkuku ya fi mun akan in aikata laifi guda ɗaya. Kuma ku gane matsalar laifi fa da yasa Annabi Yusuf yake ta wannan abun. Wani zai ce to abu ko da ɗan sau ɗaya, ai kana shiga shi kenan, ka shiga kenan. Wannan na farkon ya fi kowanne haɗari. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta gaba ita ce babu wanda yake iya kawar da mutum daga faɗawa laifi sai Allah ya maka muwafaka. In Allah bai taimake ka ba, to sai Allah ya barka da zuciyarka da shaidan ku buga ka gani ko za ka iya. Shi yasa wa idza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda la. In Allah ya soka da mummunan abu ko a duniya ko a lahira, wallahi sai ya same ka. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a.
Allah karka jarrabe mu. Shi yasa ya ce wa illa tasrif anni, in ba kai ne ka raba ni da su ba, ba zan iya ba. Shi yasa karka yadda duk wani abu na ɗinka ka ce ai ni na da ƙarfin imani, ai ni ka yabi kanka. A Annabi Yusuf kwata kwata bai yabi kansa ba anan. Shi yasa can gaba ma zai ce wa ma ubarri'u nafsi, ni ba karka ɗauka wai ina tsarkake kaina ne. A'a, inna nafsa la amaratun bisu, in an bar ni da kaina zuciyata za ta sa mummuna. Illa ma rahima rabbi, sai abin da Ubangiji ya rahama. Shi yasa nan yake neman rahamar Ubangijin. Ka nemi shiriya a wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji ya ce kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Kowa batacce ne sai wanda na shiryar da shi, don haka ku nemi shiriya ta don in shiryar da ku. Fa'ida ta ƙarshe da zamu faɗa a nan ita ce da Allah ya ce fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya amsa masa. Kai ma in kana so Allah ya amsa maka, to ka zama cikin masu tsoron Allah. Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kawo masa mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kuma in yayi addu'a Allah zai karɓa. Allah ka karɓi addu'ar mu kuma ka sa mu zama cikin nagartattun bayinka. To sai tambayoyin da suke gabana a nan. Wannan ya yi tambaya cewa waɗanda suka yanka hannunsu cikin mata ɗin nan a lokacin da Imratul Azizi ta gayyace su, ya ce ya ji ana cewa shine sababin da ya sa a hannunmu muke da yanka da wannan zanen. Haka ne? Ba haka ba ne. Wannan ba gaskiya ba ce. Wannan zanen hannu haka ne Allah ya halicci mutum da shi. Sannan kuma in ma ya tabbata, ai ba dole ne kai ka zama jikan waɗannan matan ba, ballantana a ce sun zama suna da wannan. Akwai abubuwa da yawa da ake faɗa na khurafat, a ce wannan zakaran wuya da maza suke yi, Annabi Adamu ya fara cin itaciyar nan sai aka shaƙe wuya, sai shi bai haɗiye ba, ita kuma ta haɗe nata, shi yasa nata bata da shi, mata shi yasa ba sa zakaran wuya, sannan kuma shi yasa mata suke haila. Wannan duk tatsuniya ce daga cikin tatsuniyoyin mutanen ƙarshe. Wannan yana tambaya cewa da Annabi Yusuf alaihi salam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Adam, wa yafi kyau ne? Ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an halicci Annabi Adam akan mafi cikan sura da kuma mafi kyau. Sannan ya ce Annabi Yusuf an ba shi rabin kyau. Sannan ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da cikan sura. To wanne ne fi kyau a ciki? Wani an faɗa a cikin karatu, a cikin karatun jiya mun faɗa. Kowane annabi daga cikin annabawan Allah, kowa da irin abin da Allah ya bashi na musamman. Wala qad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, waɗansu sun fi wasu. To mu'jizar da aka ba wa Annabi Yusuf alaihi salam ita ce wannan mu'jizar tasa ta kyau, banda sauran abubuwan da Allah ya bashi. Idan ana magana akan kyau na bil adama a cikin jinsin bil adama, rankatatab su ba kamar Annabi Yusuf alaihi salam. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma ya yi gaskiya. Ya ce da ya je Isra'i ya gan shi, da ya je Isra'i ya gan shi, da ya je Mi'raji ma ya gan shi a sama. Ya ce sai na ga mutumin da an ba shi rabin kyau gaba ɗaya. To ko a sama haka yake, balle in yana ƙasa. Ana fahimta ko? In kana so ka gane yadda Annabi Yusuf yake da kyau, ka yi ƙoƙari ka shiga aljanna. In Allah da sai mu gan shi a aljanna. An fahimta ko? Annabi Adam alaihi salam shine aka halicce shi da mafi cikan sura, saboda shine farkon halittar bil adama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne yake cikar sura. Daga baya aka riƙa rage ɗan adam, ana ragewa, yana zira'i 50 ne tsayinsa. Kaga kamar tsayin pole waya kenan. Ana ragewa, ana da har muka zama ɗan tsurut kamar mu yanzu a nan. To amma shi Annabi Adam yana da mafi cikan sura, ba yana nufi ya fi kowa kyau ba a cikin 'ya'yansa. Sannan kyau ɗin da aka jingina masa kyau ne na yadda tsarin bil'adama yake cike ta irin yadda zai shiga aljanna. Saboda dukkan mu kafin mutum ya shiga aljanna sai an kai shi girman Annabi Adam, don in ka shiga daɗin ya bi jikinka sosai. Amma ɗan yadda kake ne yanzu ka shiga aljanna ma ai ba za ka ma fahimci komai ba. To wannan shine ma'anar kyan Annabi Adam. Kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine mafi cikan kyau. Idan kana magana akan tsagwaron kyau na surar a ga mutum a fuska, za ka iya cewa Annabi Yusuf ya fi kowa. In kana magana akan kyau na daraja, wannan sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na ce bambancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowa shine kyau Irin na haiba, kyan da ya wuce ne, kyan daga kyan Annabi Yusuf sai a kura masa ido har a yanka hannu, amma kyan Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka gan shi wallahi sai ka sunkuya. Kyansa ya wuce yadda zaka cika ido da shi. Sahabbai suka ce ba ma iya, shi yasa manya-manyan sahabbai galibi ba sa ruwaito siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ƙananan sahabbai, saboda su yara ne, ba sa da wannan cikakken hankalin. Shi yasa za su ce mun ga yana da kaza, amma manyan ba sa iyawa wallahi. Kana ganin manzon Allah zaka sunkuya. Ana fahimta? Shi yasa idan ana magana akan cikan ɗan adam a ɓangaren siffa da sura da hai'a da haiba, irin ɗan adam ɗin da wani ɗan adam bai taɓa ganin irinsa ba, wannan sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata kun fahimci bambancin. Abu na gaba shine wannan da yake tambaya cewa matarsa ta haihu, sannan kuma sai ta zo ta yi ta yin jinin haihuwa, sai bayan kwana 58 kafin ya ɗauke. Daga baya kuma sai ta zo tana ganin wani jini wanda yake zuwa wato kaman brown brown, daga baya kuma sai yana yankewa, shi ma yana sake dawowa, da dai dogon bayanin da ya yi. Ku sani da cewa da farko jinin mace mai haihuwa, jinin biki, iyakarsa shine kwana 40. Ana fahimta? Ya inganta cikin hadisin Abu Dawud, mata a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna jira zuwa kwana 40 ne a jinin biki. Don haka matarka idan ta kai kwana 40, ko da ta ci gaba da ganin jini, za ta yi wanka. Wannan jinin ba na biki ba ne, sai ta yi wanka, ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da wanke wannan jinin, ta nemi magani, amma ba jinin biki ba ne irin wanda hukuncin shari'a yake tabbata da yake hana sallah da azumi. An ji wannan? Idan daga baya jinin nan ya ɗauke, aka samu wani lokaci daga baya jinin ya sake dawowa, idan tsakanin wanda ya ɗauke da wanda ya dawo ya kai a ce an shiga cycle ɗinta na wani watan, wanda mafi ƙarancinsa shine shekara, shine kwana 15, amma galibi kwana 28 ne. To in ya kai haka, sai a ce wannan na biyun da ya dawo ɗin jinin haila ne, wancan jini kan an gama da shi tun daga kwana 40. Idan bai kai kwana 40 ba ma, sai ya ɗauke a sati ɗaya ko biyu ko uku, kai ko da a ranar da ta haihu ne, sai aka samu wannan interval ɗin na kwana 15 zuwa wata ɗaya, to wannan da ya sake dawowa daga baya ba irin wancan ba ne, shi kuma ya zama jinin haila. Ana fahimta? Don haka sauran tambayar ka ta zama hukuncin ma'anar jinin haila ne. Jinin haila yana iya zama na hailar gaskiya, yana iya zama ba na haila na gaskiya ba, sai zama jinin istihala. Shi kuma jinin istihala ciwo ne. Idan mace a cikin kwanakin da ta saba ganin jinin haila kwana 5 take yi, a tsakanin kwana 5 ɗin, ko a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe, sai ta ga wannan brownish kala da kake faɗa ɗin, to za ta ɗauke shi a matsayin jinin hailarta ne, duk hukuncin su ɗaya ne. Amma idan ba a cikin kwanakin da ta saba ganin al'ada ba ne, ta gama al'adarta ko kuma lokacin al'adarta bai yi ba, sai ta rinka ganin wani discharge, ko ma menene kalarsa, ba asalin jinin haila ba ne ta gani, to wannan jinin ba ta ƙirga shi a matsayin komi. Kunna la na'uddu sufrata wal kudrata ba'da tuhuri shay'a. Ina fata an fahimta ko? Haka ita wannan mata taka abin da za ta yi la'akari da shi shine jinin biki dai kan ya ƙare tun daga kwana 40. Wannan jini da daga baya ta ci gaba da gani, idan interval ɗinsa ya kai abin da na faɗa, to za ta ɗauka jinin haila ne. Idan bai kai ba, za ta ce har yanzu sauran abin da ya rage ne na jinin ciwon jinin haihuwa, amma hukuncinsa ba shine irin na jinin haila da kuma jinin haihuwa ba, don haka ba zai hana ta sallah da azumi ba. Wallahu a'lam. Wannan ya yi tambaya akan batun sallar dare da muka yi huɗuba yanzu a kai, cewa ya ce shi fa guda ɗaya, sallah ɗaya ta dare ɗaya ta tsallake shi, bai yi ta ba. To yanzu ya kenan? Tunda ta wuce ka, ai ta wuce ta kam. Abin da ya riga ya wuce ai ya wuce. Sai ka yi ƙoƙari ka yi idrakin abin da ya rage na sauran dare ku. Duk wanda bacci ne ko uzuri ya hana shi abu, ai ba za a hana shi ladarsa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha Fadhalika waqtuha la kafarata lahu laha illa dhalik. Sannan kuma inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wan nisya aya. Abin rufi alqalamu an thalatha, daga cikin su akwai annaimu hatta yastayqif. Duk wanda ya bacci ba a kama shi da laifi, ko da na farilla ne, ballantana na nafila. Sannan kuma duk abin da ka saba yi sai bacci ya hana ka yi na nafila, to za a baka ladar kayi, saboda inda baka yi baccin ba ai da za ka yi. To shi kuma Allah abin da da za ka yi ma ko da baka yi ba, Allah zai baka ladar kayi. Baka ga mace da take haila ai ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi waɗannan sallolin ba. Daren Lailatul Qadr yana iya zuwa ba ta yi komi ba, amma duk ladar da za a yi tare da ku za a raba da ita, idan dai ta kasance cikin masu yi a baya, kuma a gaba ma za ta ci gaba da yi, ta yadda yanzu inda ba don dalilin rashin tsarkinta ba da ta yi, to Allah ba zai hana mata ladarta ba. Don haka mutumin da ya samu wannan uzuri kada ya damu, sai ya cike gurbin ta hanyar yin abin da ya rage na sauran dare ku. Abin da ya rage shine wanda ya bari da gangan, shi kawai ya yi shiru abinsa ya shafe dare ɗaya, shikenan sai ya iya abin da ya samu, amma bai samu man kama Ramadana ba, li'annahu lam yakun Ramadan wa inna ma kama juz'an min Ramadan. Mai tambaya ta gaba ya ce shin zai iya ciyarwa a madadin mahaifinsa wanda mahaifin yake jinya, kuma a cikin jinyar tasa har Allah ya masa rasuwa a cikin azumi, shin zai masa ciyarwa akan wannan azumin? Ku sani da cewa dattijai waɗanda ba za su iya azumi ba, hukuncinsu shine a yi ciyarwa a madadin kowane yini ɗaya na azumi nasu, ko su su yi da kansu ko wani waliyinsu ya yi musu, duka ya inganta. Kowane yini ɗaya na azumi sai a ciyar da miskini ɗaya a madadin wannan yini ɗin. Ana iya bari sai bayan azumin ya ƙare sai a ciyar duka. Ana iya a cikin azumin kowane yini ɗaya sai a ciyar, duk ya halatta. Ana iya ciyarwa da abinci hatsi tsaba wanda za a ba wa mutum mudu ɗaya a madadin kowane azumi. Ana iya kuma ciyar da dafaffen abinci wanda za a bayar ma mutum abin da zai ishe shi na abincin lokacin, shi ke ya zama madadin azumi kowane ɗaya. To amma idan mutum akwai ciyarwa a kansa kamar wannan tsohon, sai ya zamana ba a samu damar yin ciyarwar ba har ya mutu. Ana ganewa? To ɗayan biyu ne. Ko dai ya zama ya mutu ne a cikin watan Ramadan, ko kuma ya rasu ne bayan watan Ramadan. Idan ya rasu ne bayan watan Ramadan kuma ba a ciyar ba, ya nuna cewa ana bin bashi kenan. To idan ya rasu, wannan bashin ciyarwan da shi ake farawa ma kafin a biya, kafin a zo maganar gado. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Kuma dainin lahi ahaqqu an yuqda, sai an cire wannan kuɗin daga cikin kuɗinsa a ciyar, in kuma akwai wanda zai ɗauki nauyi sai ya biya. Amma idan ya mutu a cikin watan Ramadan, kaga ya nuna cewa ya yi waɗansu azumin sun wuce shi, waɗansu kuma ba su riske shi, bai riske su ba ya rasu. Waɗanda azumin suka wuce shi kwana 15, kwana 10, kwana 20, sai a yi ciyarwa a madadinsu. Amma waɗanda bai riga ya riske su ba, ai ya riga ya rasu, to kuma yanzu babu azumi a kansa idan ya mutu. Don haka ba za a ciyar da gwargwadon kwanakin da ya rasu a cikinsu ba. An fahimci wannan? Idan kuma ba tsoho ba ne irin wanda dama ciyarwa za a yi a madadin azuminsa, mai ƙarfi ne, bai da lafiya ne, matafiyi ne, mace ce mai ciki ko mai goyo, suka sha azumi saboda lalurarsu. Kaga waɗannan dama rama azumin za su yi, ba biya ba ciyarwa za su yi ba. To irin waɗannan idan azumi ya wuce kuma ba su riga sun rama ba, ana fahimta? To sai a rama musu azumin, ba ciyarwa za a yi ba, tun da dama ramawa za su yi, to su ma rama musu za a yi. ‘Yan uwansu sai su raba azumin, ko mutum ɗaya ya ɗauka duka, ko kuma inda yawa a rarraba sai a yi a madadinsu. Man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu. An gane bambancin? Mai tambaya ta gaba yana cewa idan mutum ya faɗi wani abu akan wani Wanda ba tabbas a kai, shin sai ya je ya nemi gafarar wannan mutum ko kuma in yi istighfari ya wadatar? Abin da kake nufi da babu tabbas a kai, kana nufi ka ci namansa. Idan ka faɗi abin da yake mutum ba zai ji daɗi ba in ka faɗa a gabansa, shine dhikruka akhaka bima yakra, sai ka faɗa a bayan idansa, ka ci namansa kenan. To sai ka nemi yafiyarsa ya yafe maka. In ba ka ba, Allah ba zai yafe maka kai tsaye ba. To ya ake neman ya yafe maka? Shi ne ko dai ka je ka ce ya yafe maka, ka ci namansa, ko kuma in ka san in ka gaya masa ka ci namansa ne, kilu zai jawo bau, sai ka ce kawai ya yafe maka laifin da kai masa, shikenan. In ka ga haka ba zai yiwu ba, sai ka koma wurin da ka je ka ci naman nasa. Ana fahimta? Sai ka je ka ci naman kanka kai, shikenan ka wanke abu. Ni ranar ba na zo na ce muku wani mutumin banza ba ne, ashe ni ne mutumin banza, ashe wani mutumin kirki ne. Shikenan sai ka dawo masa da mutuncinsa, kai ka ɓata naka, shikenan. Ko da baka ce kai mutumin banza ba ne, shi dai ka tabbatar ka gyaro nasa, ka dawo masa da mutuncinsa, shikenan. Ka faɗi alherinsa, ka wanke shi. Abinda na faɗa ranar ƙarya nake tsagwaronta. Abinda na faɗa ranar akan wane, ina neman afuwa, wallahi wane mutumin kirki ne, shikenan. To ko shi bai sani ba, tunda ka wanke shi, dama illar kan mutane su gan shi da rashin mutuncin abin da ka faɗa, ko da gaskiya ne ba abin da ka faɗa haramun ne. Ana fahimta? Idan kuma ka rasa inda za ka je ka gyaro ta, saboda ka yi su sun yi yawa, ko shi ka rasa shi ko kuma ya mutu, to wannan shine sai ka je ka yi sadaka da wani abu mai yawa, ko ka yi wani aiki na ibadan da in ka je lahira za a da niyyar shi kake yi, in ka je sai a ɗauka sai a biya shi a madadin namansa da ka ci. Kaga yanzu irin wanda suka ci nama da yawa ɗin nan, sai su yi sadakar namomi da yawa saboda ya zama a madadin wancan naman da suka ci. Abin da ya fi maka shine ka kiyayi cin naman mutane. Wannan mai tambaya ya ce addu'ar da ake yi a cikin sallah kamar subhana rabbiyal a'la da kuma hamdan kasiran ɗayyiban mubarakat, ko ya ne da ya rubuta, Allahu a'lam. Sai ce akwai addu'ar da ake yi ne in kana da wata buƙatar ka. Zikirorin da ake a cikin sallah su dole su ake yi na farko, sawa'un a cikin ruku'u ko a sujada ko kuma a cikin wajen da ake zama. Amma akwai wuraren da ya halatta bayan ka gama zikirorin kuma sai ka ƙara da addu'ar kanka. Waɗannan wurare a cikin sallah guda biyu ne, da lokacin sujada da lokacin zama. A cikin sujada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amma sujudu fajtahidu fi du'a fa kaminun an yustajaba lakum. A cikin sujada ku yi addu'o'inku, lokaci ne da ya dace a amsa muku. Haka in kai sujada ka gama zikirorin sujada, subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, to daga baya kuma kana iya yin addu'o'inka na bukatarka, sai ka yi da larabci idan ka iya, in baka iya ba sai ka yi da yaren da ka iya, ka roki bukatunka, Allah zai amsa maka in Allah ya so. Na biyu shine bayan ka ida tahiya a wurin zama kafin a yi sallama, to nan wurin ma za ka iya yin addu'a bayan ka gama da larabci. Idan baka iya ba sai ka yi da kowane yare. Ka gama salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gama zikirori da addu'o'in da ake yi kafin ka yi sallama, sai ka roƙi abin da kake so, sannan ka ce assalamu alaikum. Mai tambaya ta gaba yana cewa menene hukuncin barin gemu, shin farilla ne ko mustahabbi? Sannan menene hukuncin wanda ya aske shi ko ya bar shi? Gemu sunna ce wajiba, sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi da dukkan annabawan Allah sun bar gemu. Sannan ya zama wajibi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ya ce a bari. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci dukkan al'ummansa da masoyansa, ya ce su rinka rage gashin baki, su rinka barin gemu. Ya ce qassu shawariba wa a'ful liha khaliful mushriki. Wannan hadisi Bukhari da Muslim duka suka haɗu suka rawaito. Yace ku rinka rage gashin baki, ku rinka barin gemu, ku rinka saba wa mushrikai. Wannan umarni ne ko bayar da shawari ne? Umarni ne. To.
To in manzan Allah sai yanzu a ido da kai, ido da ido, sai ce maka ka bar gemu, ka rage gashin baki, dan Allah zaka taba aski gemunka? To da manzan Allah da kansa ya gaya maka, da ya faɗa wa sahabbai su yanzu a faɗa ka ji, akwai bambanci ne? Wannan hadisi da muka ji na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu musulmi mu bar gemu, mu rage gashin baki, gaskiya Annabi yayi ko ba gaskiya bane? Mun gaskata shi? To me yasa ba za mu yi ba? Ba ka san gemun ne? Mutane waɗansu suna ƙin sa gemu, mai yiwuwa suna da uzuri. Allah shi ya san wanda yake da uzuri. Amma uzurinka ya zama irin wanda in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama ya ganka lokacin da yake karɓan mutane a bakin haudinsa, yana cewa ina mutane na, ka zo baka yi kama da yanda ya ce ba, ya tambaye ka me yasa, in kana da uzurin da zaka gaya masa, to ka aske gemunka. Amma wallahi yadda muke kwaɗayin manzan Allah sallallahu alaihi a ranar kiyama ya jawo ka a gaban haudi ya shayar da kai ɗin nan, wala duk abin da manzon Allah ya ce mu yi za mu yi, ko da abin zai sa ka zama mafi kowa muni, ballantana walillahi alhamdu mun fi kowa kyau da wannan sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna jin daɗin wannan kamanni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi ko a mafarki kaga mutum bai da gemu aka ce maka annabi ne, wallahi shaitan ka gani. Kaga mutum talkwabo kuma a ce maka annabi ne, to shaitan ne yake wasa da hankalinka. Ana fahimta ko? Saboda haka ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka so wannan siffa tasa. Don haka sa gemu wajibi ne, barinsa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waffiru da a'fu, ku cika. To ya ne cikawa? Galibin malamai suka ce cikawa shine ya kai zuwa kamu ɗaya. Duk abin da ya sama da haka kana iya ragewa. In ya kai nawa? Kamu ɗaya. Ba fa baka auna da inci ba, a in kai haka ka kama, to duk abin da ya sama da nan kana iya ragewa. Amma duk abin da bai wuce haka ba, naku kuma yawanci dama bai taka kara ya karya ba, duk abin da bai wuce wannan ba ka bar shi. Wallahi kun matasa kun fi kyau ma in kuka bar gemu. Wallahi kun fi kyau. In ba ku gane ba ku tambayi mata ku ji. Kuma yaushe ma Allah zai ƙawata maka fuska ya maka abin da mata ba sa da shi, kuma duk iyawarsu ba za su iya samu ba, kai kuma ka ce za ka koma kamar mace. Duk wanda ya aske gemu ya yi kama da mace ko ya yi kama da namiji? Kuma zan Allah ya kamata ka yi kama da maza ko ya kamata ka yi kama da mata? Shi yasa wani mawaƙi yake cewa ba abun mamaki bane ka ga mace tana ƙoƙarin kwaikwayon namiji, abun mamaki shine ka ga namiji yana so ya yi kama da mata. Ai ƙarshen abun mamaki da zuban mutunci kenan, da zuban darajarka. Akwai wani sirri akan gemu da yake ku yara ne ba zan gaya muku ba. Wallahi sun faɗa a likitance cewa mace, kuma wata mata ma ta faɗa wadda ta auri maza biyu, uku, huɗu, wasu suna da gemu, wasu ba su da gemu. Aka ce yaya? Ta ce kai masu gemun nan. Wannan yana tambaya cewa yana so a ƙara masa bayani dangane da sahur, lokacin da idan ya riga ya wuce ba a iya yin sahur. Lokacin yin sahur ya halatta kai ta cin abinci tun daga minan laili hatta ya tabayyana lakum alkhaytul aswad, alkhaytul abyad min alkhaytil aswadi min alfajr. Tun daga kan farkon dare kai ta cin abinci har zuwa lokacin da alfijir zai bayyana, lokacin ne ake daina sahur. Ya yake bayyana? Shine idan lokacin kiran sallah yayi, a wannan lokacin dole mutum ya daina cin abinci, tunda Allah ya ce hatta ya tabayyana lakum. Waɗansu malamai na usulul fiqh suna cewa yajibu imsaku juz'in min al-layli qabla al-fajr hatta yatimma siyamu sa'im. Ƙarƙashin da Allah ce hatta ya tabayyana lakum, ba wai yana nufi kai ta cin abinci, kai ta cin abinci sai kaga haske, shine ma'anan ya tabayyana lakum, ya bayyana, ko sai an fara kiran sallan kafin ba, a'a, Abin da ake so shine wani ɗan gwargwado kafin a kira sallah na 'yan mintuna wanda zai zama ka gama cin abincinka tun dare ne, alfijir ɗin bai keto ba tukun. Ana fahimta? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana gama sahur kafin lokacin da za a kira sallah da mintuna, yanda za a iya karanta waɗansu ayoyi na Ƙur'ani. Don haka kai ma shi ya kamata a mustahabbance ka ci abinci zuwa wannan lokacin. Amma don ka wuce wannan lokacin baka yi laifi ko azuminka ya taɓu ba, sai dai idan ka ci gaba da cin abinci bayan alfijir ya bayyana. Ai ana gane alfijir ya bayyana ne ta hanyar ko ka ga alfijir ɗin, ko ka ji kiran sallah, ko agogonka ya nuna maka cewa lokacin da aka ce alfijir zai keto ya bayyana, lokaci ya yi, kuma ka ci gaba da cin abinci, to wannan ya taɓa azuminka. Mutum yana iya haka da gangan, yana iya da kuskure. Yadda mutum zai da kuskure shine mutum ya tashi ya ɗauka dare ne, ko ya ɗauka lokaci bai yi ba, sai ya ci gaba da cin abinci. Daga baya sai ya ji a wani masallaci ana qad qamati salatu, qad qamati sala, ya nuna cewa an gama as-salatu khairun minan nawm tun minti nawa kenan. An fahimta? Ko mutum ya fito ya ce ba a kira sallah ba ne, an kira sallah tuntuni, shi kuma yanzu ya gama cin abinci. Kaga wannan ya nuna cewa ya ci abinci bayan alfijir ya keto, kuma da kuskure ne. An fahimta? Waɗansu malamai suka ce zai rama azumi ɗaya, waɗansu suka ce ba sai ya rama ba. Wanda suka ce ba sai ya rama ba suka ce saboda wanda ya manta ya ci abinci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ko ya sha ruwa, sai ya cika azuminsa, Allah ne ya ci da shi, ya shayar da shi. Waɗanda suka ce sai ya rama suka ce ai ba mantuwa wannan yayi ba, ya ci ne da saninsa, shi ya ɗauka cewa lokaci ne. Don haka wannan galat ɗin bai shafi wannan hadisin ba, don haka mutum ya rama. Wannan ya fi ƙarfi a fahimta ta. Don haka duk wanda ya yi kuskuren cin abinci, kaga wannan ba mantuwa ba ne, ya ci gaba da ci. Ana ganewa ko? Hadisi kuma ya ce man nasiya wa huwa sa'im. Wannan kuma ba maganar mantuwa ba ne, da saninsa ya ci, ya ɗauka, amma sai ya kuskure, to zai ci gaba da azuminsa amma zai rama ɗaya, saboda bai cika yadda Allah ya ce a yi ba. Allah ya ce min alfajiri thumma atimmu siyama ila al-layl, shi kuma bai yi min alfajir ba, tun kafin alfajir ya ci, ya tun bayan alfajir ma ya ci gaba da cin abinci. An gane wannan? Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan mutum yana cikin shan abin sha sai ya ji an kira sallah, to ya ci gaba da shan abin da zai sha, ya gama da shi kafin ya ajiye. Ya ce idan ɗayanku ya ji kiran sallah alhali abin shansa yana hannunsa, to fala ya za'ahu hatta ya qadi hajatahu minhu, kar ya ajiye sai ya gama bukatarsa. Nan malamai suka ce wannan hadisi ga waɗanda ya inganta a wurinsu yana nufi idan ka ji ana kiran sallah alhali ka riƙe kofin ruwa zaka sha, ko kofin kunu zaka sha, ko mene me kuke sha? Shayi ko? Yawwa. A fura kuma? To, duk abin da dai zaka sha ne ba abinci ba, saboda wato ta'allakuwar zuciya da abin sha ya fi akan ta'allakuwarta da abinci. Sannan ka fi baƙin ciki in aka ce baka sha ba sama da a ce baka ci ba. Sannan kuma ba za ka yi asarar komi ba idan an ce ka sha baka ci ba in za ka yi azumi a wajen sahur, kamar yadda za ka yi asara idan an ce ka ci baka sha ba. Don in ka ci baka sha ba ka yi tsokana ne, gara ma baka cin ba. To shi yasa Annabi ya ji tausayin ka, yace ka riga ka ɗauko za ka sha, sai ka ji ladan ya fara kiran sallah, sai ce to sha sha sha, sai ka sha sai ka aji. Amma baka riga ka ɗauko ba, yace wa ina'uhu fi yadihi, abun shansa yana hannunsa, sai ka cika waɗannan sharuɗa kafin ka sha. Ka ɗauko za ka sha sai ka ji kiran sallah, ko kuma ka fara shan sai ka ji to ƙarasa sai ka aji. Kuna fahimta? Amma ka ji kiran sallah kuma ka je nemo pure water, ka ji kiran sallah kuma ka ce ba ni sauran ruwa in sha, ka ji kiran sallah kuma a lokacin a wannan duka in kai haka ka karya azuminka. Duk wanda ya karya azumi da gangan kuma mun yi bayani akan hukuncinsa, Allah ya tsare mu. Mai tambaya ta gaba ya ce ka yi magana akan batun canza suna, mutum ya amfani da sunan da ba na mahaifinsa ba da haɗarin da ke ciki. To sai ce shi kuma ya yi amfani da tun firamare har zuwa iya matsawar karatunsa da sunan wani ba na mahaifinsa ba, yanzu ya zai yadda zai sai ya canza, ana gyarawa ai. Sai ya gyara. Sallah ma aka yi kuskure aka gyara, ballantana suna ana gyarawa ai.
Ka yi amfani da sunan wani, baffanka ne ko wanka ko wani mai riƙonka, tun firamare aka rinka kiranka da sunansa. Yanzu kuma sai ka ji wannan nasiha, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya jingina kansa ga sunan wani da ba na babansa ba, fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Manzon Allah ya ce Allah ya tsine masa, mala'iku ma su tsine masa, duk mutanen duniya ma tsinuwar su tabbata a kansa. Wannan hadisi kuma yana cikin Sahih Muslim. To kaga wannan abu ne mai haɗari. To me za ka yi? Shikenan, sai ka je ka gyara duk abin da ya wuce. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf. Abin da ya wuce Allah ya yafe maka. Walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Ya ake a canza, kai ka fi sani, sai ka je ka tambaya ya ake canza suna, sai ka je ka bi yanda ake a canza. Idan kuma kana da excuse inda yasa ba za ka iya canzawa ba, sai ka jira an ji lahira, sai ka yi wa Allah bayani, ni ban san ya za a yi. Saboda wani yana da excuse sai ya ce ai yana da matsala ne. Kamar da na taɓa baku labari, wani na taɓa yin wannan magana tun wani lokaci da daɗewa. Sai wani yana matsayin kan kujerar gwamna ne ma, sai sa aka kira ni, sai bani, sai ce, "Malam, ni fa ina da matsala, wannan abun da ka faɗa gashi ka ce hadisi an tsine, ni kuma yanzu gwamna ne, kuma yanzu in na ce zan canza suna, 'yan siyasa na shiga uku kenan. Me yasa? Dama ashe fake ne, dama kaza, kuma a yanzu dai ina gwamna in canza suna, ya zan yi?" Na ce, "Wallahi ban san yadda za ka yi ba, Your Excellency." To ya zan yi? Mu da iya namu mu karanta hadisi. Kana da uzuri, wannan kuma wannan tsakanin kai da Allah, kai ka san uzurinka ko? Yawwa. To haka kai ma, Your Excellency, za ka gyara ya ka gyara, kuma za ka gyara bayan ka bari in ka san abin da za ka gyara wa Allah. Wani yake cewa, to ya yi tambayarsa da Turanci, amma ni da Hausa zan yi. Ya ce shi ɗalibi ne, kuma gashi yana rubuta jarabawa yanzu a jami'a, kuma a cikin Ramalana. Ya ce jarabawa ta sa baya iya samun damar karanta Alkur'ani, kuma baya zuwa tafsir. Don haka a bashi shawari. Ai shawarin da zan baka kawai shine ka ci gaba da abin da kaga zaka iya. Alaikum ma tutiqun, ka yi abin da zaka iya. Ah, yau na ce maka ka zo tafsiri, ka zo ka faɗi a jarabawa, ka ce Malam Mansur ne ya kada kai? Ka yi abin da za ka iya. Wannan abubuwa duka mustahabbi ne. Jarabawarka a yanzu kuma wajibinka ne, kuma dole ka iya wannan damar kake da ita. Shawarar da ni nake baka, in za ka yi irin nawa ne, ni ma na yi jarabawa kuma na yi a lokacin Ramadan, amma ni baya hana ni komi. Ba wata jarabawa da ta kai wanda za ta ɗaɗasa ni da ƙasa wai har ta hana ni karatun Ƙur'ani ko ta hana ni zuwa wani abu na addini. Me jarabawa, me karatun boko? Bai kai abin da zai iya hana ka komi na addini ba wallahi. Kai dai lokacin da da in babu jarabawa kake ɗaukawa na dogon lokaci da jan dogon dare, to kana iya rabawa ɗaya ka bawa duniya, rabi kuma ka bawa lahira. Amma a ce duka sai dai duniya, ƙwaƙwalwa ka iya abin da za ta iya ɗaukawa kenan, alaikum ma tutiqun, sai ka iya wanda za ka iya. Amma ni kan a sani na, za ka iya da safe bayan sallar asubahi ka yi karatun Alƙur'ani. Wannan awa 1 da za ka samu ko awa 2 ko makamancin haka, ka karanta izu 2 zuwa izu 5 na abin da ya sawwaka na Alƙur'ani, ka gama ka yi addu'a, ka nemi Allah da albarkacinsa da haskensa, sai ya sa maka karatun ka rabo kuma sai ya ƙara sauƙi. Sannan zuwa wurin tafsiri, ka zo ka saurara, ka ɗan ƙaru, awa 1 ce a cikin awanka 23. A cikin awa 24 ka cire awa 1 ka zo ka ji karatu, ka ƙaru. Sannan ka je ka samu su sallar ka na nafila, ka samu waye, ka yi tawassuli da su, ka yi addu'a. Amma bai hana ka kuma da za ka yi karatunka na boko da za ka ci jarabawa ba. In ka ga za ka iya haɗawa, to ka haɗa haka ya fi maka. In ka ga ba za ka iya ba, to ka yi abin da za ka iya. Allah Maɗaukakin sarki baya ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Allah Ubangiji ya taimake mu. Iya tambayoyin waɗanda suka zo hannuna, waɗanda kuma suka shafi darasin da yake a yanzu, mun gama amsa su insha Allah, sai Allah kai mu karo na gaba. Waɗanda suka rubuto tambayoyi akan mafarkansu in fassara su, waɗannan ban karanta ba kuma ba zan fassara ba, saboda ni ban iya fassarar mafarki ba. Za mu zo in faɗa a cikin karatun da za mu yi a nan gaba na fassarar mafarki, cewa ni ba ƙwararre ba ne a ɓangaren fassarar mafarki, don haka kar mutum ya yi mafarki ma ya tambaye ni. Akwai waɗanda Allah ya ba su basirar da suka ƙware akan wannan ɓangaren, don haka su a tambaye su. Cikin malamai a yanzu waɗanda na sani, malaman sunna waɗanda suke da ido akan wannan, akwai Sheikh Abdulkadir Ismail a Kano, akwai kuma Sheikh Alkasim Hotoro. Wannan suna daga cikin waɗanda suke da basira da ido akan iya fassarar mafarki. Haka mutum yana da shi yana iya tambaye su, ni kada tambaye ni, ban iya fassarar mafarki ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.